بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin al'ajin rumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud as-Sanhaji. In ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya akan babul af'al, inda muka yi bayani akan fi'lu madi da fi'lu mudari da fi'lu amri. To za mu tashi inda malam yake cewa fan nawasibu ashar, wato malam zai mana bayani akan hurufin nasbi. Idan an ce an-nasbu, an-nawasib jam'i ne na nasib, daga nasaba yansibu nasban fa huwa nasib. Ism al-maf'ul shine al-mansub. Idan suka ce suna an-nasbu a wajen malaman nahwu, shine tasirin wata kalma wajen sanya fataha akan wata, tasirin wata kalma wajen canja wasalin wannan kalmar daga wasalinta na asali zuwa fataha. Shi yasa aka ce alamatun nasbi shine fataha a ƙarshen kalma. Fi'il mudari asalin sa marfu'i. Abinda muke nufi da asalin sa marfu'i ne, za mu ga gashi nan ƙarshen sa damma ce. Kamar ka ce ya qara'u, za mu ga damma ce akan harafin ƙarshe, wato alhamza. Yaktubu, za mu ga damma ce akan harafin ƙarshe, a wato akan wannan ba'un din. To amma da zarar hurufin nasbi ɗaya daga cikinsu ya zo a bayan wannan fi'ili mudari'i, sai ya tasiri wajen canja wannan ƙarshen kalma daga damma zuwa fataha. Wannan haruffa su ne an, walan, wa idan, wa kai, wa lamu kai, wa lamul juhud, wa hatta, wal jawabu bil fa'i, wal wawu, wa au. Wa'annan abubuwan su ake kira da suna hurufin nasbi, haruffa da suke da tasiri wajen canja damma ɗin ƙarshen fi'ili mudari'i zuwa fataha, ko canja ƙarshen fi'ilin mudari daga rufu'a zuwa ga nasba. Wannan insha Allah da sannu bayani zai zo. Amma harafi na farko shine an. Wannan an ɗin suna kiranta da suna an almasdariya, wato an ɗin da take zuwa gabanin fi'ili mudari ta canja ƙarshen mudari in daga damma zuwa fata. Kamar ya ƙara'u, sai ka ce an ya ƙara'a, an ya ƙara'a. Akwai bayani mai faɗi akan an, zan tsallake shi domin ‘yan koyo su fi ganewa. Lan ita ma harafi ne da yake sanyawa fi'ilin mudari fataha, ya canja daga damma zuwa fataha. Kamar ka ce lan ya fuza al-kaslar, lan ya fuza, ya fuza asalinsa ya fuzu ne. Kamar lan ya kutuba, asalinsa ya kutubu ne, zuwan wannan lan ya sa ya ɗauki fata. In ka tashi irabi sai ka ce lan harfu nafyin wa nasbin, ya fuza fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira ala akhirih. Wa idan, kalmar idan tana nufin aikuwa, tana nufin aikuwa idan ta zo a jawabi na wata magana. Kamar mutum ya ce da kai sa'akulu ta'ama kathira, zan ci abinci da yawa. Sai ka ce masa idan tanama kathiran, idan tanama kathiran, asalinsa tanamu ne. Wato yayin da ya ce zai ci abinci da yawa, kai kuma sai ka ce ai kuwa za ka yi bacci mai yawa. To asalinsa tanamu ne, sai idan ta hau kai sai koma idan tanama. Kamar ka ce sa'aqra'u laylan, zan yi karatu da daddare. Sai in ce idan tanjaha fil imtihan, ai kuwa za ka yi ci nasara a jarabawa. Asalin tanjaha tanjahu ne, zuwan idan shi ya mai da shi ya ɗauki fata. Sai ka ce idan harfu nasbin, a tanjaha fi'lun mudari'un mansubun bi idan wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira ala akhirih.
Wa kai da kai, abinda ake nufi da kai ana nufin saboda, kamar ka ce ji'tu kai ata'allama, qara'tu kai afhama. Wannan misalan kaɗai sun isa aka gane sauran.